Labaran duniya daga Dala 360. Farko ga muhimman kanunsu. Gamayyar ƙungiyoyin fararen hula guda 48 a Najeriya sun yi kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya kafa dokar ta ɓaci kan matsalar tsaro a ƙasar. Gwamnatin jihar Nasarawa ta sayar da takin zamani ga manoma kan Naira 12,000. Daga ƙetare, wata kotu a Pakistan ta yanke wa Imran Khan hukuncin ɗaurin shekaru 10 kan fitar da bayanan sirri. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna Laraba 19 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan Janairun shekarar 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkunsu tare da ni Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi. Gamayyar ƙungiyoyin fararen hula guda 48 a Najeriya sun yi kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya kafa dokar ta ɓaci kan matsalar tsaro a ƙasar. Ƙungiyar ta yi wannan kira ne yayin wani taron manema labarai a Abuja. Babban daraktan cibiyar kare haƙƙin jama'a ta Civil Society Legislative Advocacy Center, CISLAC a taƙaice, Auwal Musa Rafsanjani, wanda ya yi magana a madadin ƙungiyar, ya ce sun damu matuƙa da ƙaruwar rashin tsaro a faɗin ƙasar baki ɗaya. Don haka ne ma ya buƙaci gwamnatin ta ɗauki mataki na gaggawa don kawo ƙarshen matsalar tsaron. Ƙungiyoyin jama'a a Najeriya ƙarƙashin inuwar ƙungiyar farar hula da haɗin gwiwa da al'umma tare da yaƙi da ta'addanci a wannan ƙasa sun damu matuƙa dangane da taɓarɓarewar tsaro a faɗin Najeriya, musamman babban birnin tarayya Abuja da jihar Zamfara da ma wasu sassa na ƙasar baki ɗaya. Don haka ne suka yi kiran gwamnatin Najeriya da ta ɗauki matakai da suka dace don kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da daƙile ci gaba da kai hare-hare daga ƙungiyoyin satar mutane da ƙungiyoyin ta'addanci. Ya yi nuni da cewa waɗannan nau'o'in rashin tsaro sun kawo cikas ga tsaro da zaman lafiyan 'yan Najeriya, suna ci gaba da taɓarɓarewa tsawon shekaru. Ya bayyana cewa an ci gaba da fama da matsalar rashin tsaro a gwamnatoci uku da suka gabata, ciki har da na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda a matsayinsa na tsohon janar na soja ya samu amincewar jama'a na tsayawa takarar shugaban ƙasa ta hanyar yin alkawarin magance matsalar tsaro da ya kunno kai a lokacinsa. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya jagoranci sayar da takin zamani ga manoma kan farashin kuɗi Naira 12,000. Gwamnan ya ce ƙudurin bunƙasa harkar noma domin samar da abinci mai yawa a ƙasa shi ya sa suka ga cancantar samar da takin zamani a lokacin. Jihar Nasarawa Allah ya albarkace ta da manyan kamfanonin noma kamar Dangote, wanda yake noma siga a jihar domin magance matsaltsalin da ke faruwa na yunwa da ma al'amura na yau da kullum. Jihar Nasarawa, wanda gwamnan ya ce Allah ya albarkace ta da ƙasa mai kyau domin duk abubuwan da suka shuka Allah yana sanya albarka a ciki su fito cikin ƙanƙanin lokaci. Gwamnan jihar Nasarawa ya samar da takin zamanin ne kan Naira 12,000 a madadin Naira 21,000 da ake siyar da shi a gwamnatin baya. Gwamnan ya ƙara da cewa gwamnatinsa ta biya tallafi ga ma'aikatan ƙananan hukumomi kamar yadda aka yi alkawari. Kuna sauraron labaran ne kai tsaye daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, wata kotu a Pakistan Ta aike da tsohon firaministan ƙasar Imran Khan gidan yari na tsawon shekaru 10 bayan samunsa da laifin fitar da bayanan sirrin ƙasar lokacin da yake riƙe da madafun iko. Zulfikar Bukhari, wanda shine kakakin jam'iyyar Khan ta Pakistan Tehreek Insaf, ya ce kotun ta yanke hukuncin ne a jiya Talata gidan yarin Garrison da ke birnin Rawalpindi da ke lardin Punjab na ƙasar. Baya ga tsohon firaministan na Pakistan, shi ma mai taimakawa shugaban na musamman kan al'amuran jam'iyyar Shah Mahmud Qureshi, wanda shi ma ya samu makamancin hukuncin na ɗaurin shekaru. Imran Khan, wanda aka hamɓarar da kujerar mulkinsa a shekarar 2022 bayan kaɗa masa ƙuri'ar yankan ƙauna a zauren majalisar ƙasar, yanzu haka yana tsaka da wa'adinsa a gidan yari na shekaru 3. Kotu ta aike da shi gidan yari kan laifin almundahana. Hukuncin kotun na zuwa gabanin zaɓen 'yan majalisun da za a gudanar a ranar 8 ga watan Fabrairun shekarar 2024, wanda ta haramta wa tsohon shugaban ƙasar Imran Khan tsayawa takara saboda samunsa da tarin laifuka. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara tun da fari. Kun ji cewa gamayyar ƙungiyoyin fararen hula 48 a Najeriya sun yi kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya kafa dokar ta ɓaci kan matsalar tsaro a ƙasar. Gwamnatin jihar Nasarawa ta sayar da takin zamani ga manoma kan naira 12,000. Daga ƙetare kun ji cewa wata kotu a Pakistan ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Imran Khan hukuncin ɗaurin shekaru 10 kan fitar da bayanan sirrin ƙasar. Karin maganar mu a yau cewa yake: ranar wanka ba a ɓoyen cibi, ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Karin maganar mu a yau Laraba kenan ta bawa ranar samu. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Suleiman, sai wacce ta tace su Khadija Awwal Cedi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku. Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.